Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A'indo Tantagaryar 'yar aiki. Kashi na 15, wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum nake muku fatan alkhairi. Har falon baƙi Husaina ta kai shi ta cika gaban shi da kayan ciye-ciye. Kin ga malama, ni ba wannan nake so ba, please ki je ki kira min matata. Ita nake buƙatar gani, kina wani jamin aji. Ya faɗa cikin tsokana. Dariya Husaina ta yi ta ce, "To masu mata na ji." Shi ma ya faɗa cikin raha tare da yin murmushi, dimples ɗin shi suka lotsa. Tafiya Husaina ta yi tana dariya ta ce, "Idan na ga dama sai na hana ta ganin na sai na hana ka ganin nata ma." Nan ne ya ce, "O, yi haƙuri ƙanwata, idan kika hana ni ganin masoyiyata Allah za ku iya rasa ni." Nan ne Husaina ta yi dariya ta ce, "A ba za a je nan ba ma, bari na turo maka ita." Yauwa ko ke fa, ya faɗa yana murmushi. Da gudu ta ƙarasa gun A'indo ta rukunkume ta tana dariya ta ce, "Wallahi ‘yar uwata na taya ki murna. Kin yo babban kamu, ke kin gan shi kuwa wallahi kamar Ba'indiye, ko da yake ya haɗa jini da su. Kin san Allah ya fi Alhassan kyau sosai da sosai. Wallahi Anta Indo kin yi babban kamu." A'indo ce ta yi dariya ta ce, "To santin ya isa haka har da kirana da anti yau. Lallai bari na je na ga wanda kike zuzutawa haka. Za ku ki gani," cewar Husaina. Fita Indo ta yi har falon ta shigo ta yi sallama cikin zazzaƙan muryarta. Yanzu ma tsaye yake, hannuwansa cikin aljihu ya juya mata baya. Bayansa kawai ta gani. Ƙamshin da ya bugo hancinsa ne ya ce, "A yi min afuwa my wife, idan da hali ki taimaka ki canja kaya. Sannan kar ki sa turare, hakan bai halasta ba. Ki bari har mu yi aure please ki min wannan alfarmar." Yana magana ne har yanzu ba ta ga fuskar shi ba. Bayansa kawai take gani. Tsayawa ta yi ta buɗe baki tare da zumburo bakin, shi kuma da salon da ya zo da shi kenan. Me haka kuma? Kamar ya san abin da take saka a ranta ce kenan ya ce, "Mu yi haƙuri mu yi aikin da addininmu ya ce. Addinin ya ce haramun ne budurwa ta sa turaren da zai tada hankalin wani ɗa namiji kuma ba muharraminta ba. Ni zan iya sawa amma don Allah ki taimaka ki abin da na ce." Juyawa A'indo ta yi ta bar falon ranta ya ɗan ɓaci ta shigo ɗakinsu. Ta fidda hijabi ta yi kwanciyarta ta ce, "A'a ya na ganki haka kuma?" Tsaki ta yi ta ce, "Don Allah bar ɗan rainin hankali, yanzu ina wani turaren da na sa zai tada hankalin namiji. Je ki ce masa idan ya gama tsayuwar ya iya tafiya, ni ba zan fita ba." Nan ne ta ja tsaki. Murmushi Husaina ta yi, ita ta gama yanzu A'indo har ta fi ta iya tsiwa. Zama ta yi kusa da Indo ta dafa ta ta ce, "Haba sista, me haka? A ganina ai gaskiya ya faɗa miki ne, me a ciki? Ki yi kawai abin da ya umarce ki. Idan ba haka ba kuma zan iya cewa har yanzu kina son Yaya Alhassan." Jin haka ya sa Indo ta yi zumbur ta tashi ta cire hijabin kawai ta sa wani. Tana zumbure-zumburen baki ta bar ɗakin. Husaina na mata dariya domin yanzu ta gano lagonta. Komawa ta yi da sallama ta shiga, sai a lokacin ya juyo shi ma ya amsa sallamar tata. Cikin murmushin shi kallonsa ta yi ita kanta sai da ta ji wani iri. Yadda ta ji gabanta ya faɗi haka kawai ta ji ta kasa sukuni, to me silar faɗuwar gaban nata? Domin kuwa kyan nasa har tsoro ya bata. Zauna ko, ya ce da ita cike da murmushi. Zama ta ita kam sai ya zamana tamkar itace. Ba shi ba gaba ɗaya da ya rasa sukuni.
Haka kawai take ji kamar da akwai wani abu a tattare da shi. Yawa mai princess, da fatan kina lafiya ko? Kuma na same ku lafiya. Masha Allah, yau dai ga Bashir ɗinki ya bayyana. Murmushin yaƙe take sannan ta ce, na ga Bashir, ashe kyakkyawa ne. Shi ya sa ka ɓoye min kanka. Murmushi ya sannan ya ce, yawa Aisha, ni fa ba wasa ya kawo ni ba. Kamar yadda kika sani kika sani. Kuma na faɗa mahaifanki, to yanzu ma zan baki cikakken tarihi na. Nan ne ya faɗa mata kamar yadda ya faɗa masa Hajiya da Alhaji. Murmushi ta yi sannan ta ce, masha Allah, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri. Amin ya ce sannan ya ci gaba da janta da zance tun ba ta biye mishi sosai ba har ta saki jiki. Suka sha hira. A nan ne ta ji ya kuma shiga ranta, amma ta rasa me yasa sam ya kwasa kwanta mata sosai. Amma kuma ta san cewar ta bar tabbas idan ta aure shi ta yi dace. Don haka in dai Sajiya sun amince da shi za ta yarda ta aure shi. Sun yi awa 2 suna hira ne sannan ya yi sallama ya tafi tare da ajiye mata tsaraba. Ƙin amsa ta soyi sai da ya nuna mata ɓacin ransa tukunna ta amshi kayan. Direct yana tafiya ta yi ɓangaren Hajiya da kayan, wannan karan Hajiya ce kaɗai da ke falo. A Indo ta shiga da sallama, Hajiya ta amsa mata tana murmushi. A Indo ta zo ta zauna kusa da Hajiya tare da ɗan rungume ta ta ce, Hajiya na, kina hutawa? Ina hutawa ‘yata? Yaya har kun gama hirar taku kenan? Kai, a gaskiya dai yaron ya kwanta min, Allah ya sa sirikina ne. Ɓoye kai a Indo ta yi cike da jin kunya sannan ta ba Hajiya leda ta ce, gashi wai tsaraba ce. Amsa Hajiya ta yi tana murmushi, su turarurruka ne manya masu ƙamshi da mayuka masu tsada. Hajiya ta yaba nan a Indo ta ɗiba musu ita da Alhaji tunda na mata ne. Hajiya ta ji daɗi sosai sannan ta yi sallama ta tashi ta koma ɓangarensu. Husaina ma ta yi murna sannan ta ƙara ba ta shawara a kan ta amince ma Bashir kawai. Ita ma kuma ta yi na'am da shawarar tata. Bayan sati ɗaya, a yau ne Alasan ya shigo jirgi don zuwa ƙasarsa ta haihuwa, a inda yake tafe da ɓacin rai. Zuciyarsa na masa waswasi a kan matarsa Mina. Hakan kuwa ta faru ne dalilin faɗan da suka yi jiya na cewar tun kusan sati 2 saura za su bar ƙasar ya ce da Mina ta shirya. Sannan akwai auren ƙaninsa, bata ba shi amsa ba. Sai da gobe za su tafi ya ce da ita su shirya su tafi, ta ce ita ba inda za ta je ya tafiyarsa. Me za ta yi a wani Nijar? Ita ba inda za ta a takura mata. Ransa ya bala'in ɓaci sannan ya ce matsawar ba ta je wannan auren ba to wallahi zai iya rabuwa da ita. Yana gama faɗar haka ne shirinsa. Washegari ƙarfe 8 na safe shirinsa shi kaɗai aka kai shi ya hau jirgi domin zuwa ƙasarsa ta haihuwa, wato jamhuriyar Nijar. A wannan lokaci kuma soyayya a Indo da Bashir ta bunƙasa a zukatansu. Dan a yadda suke son juna abun baya faɗuwa. Wata irin shakuwa ce suka yi, suna ji da juna, ko da yaushe suna liƙe da waya suna fira. Idan a Indo za ta fita shi ke zuwa ya kai ta, a cewar shi baya son ana kalle mishi mata. In ya yi hakan sai ya ba a Indo dariya tare da cewa har na ma zama matar taka kenan, sai ya ce sosai ma. Ba abin da ke kashe a Indo kamar dimples ɗin nan nashi. Shirye-shiryen biki ake babu ƙaƙƙautawa, Hajiya ta ɗauko mai gyaran jiki ana ma Husaina. Ita ma a Indo ana mata, jikinsu ya yi kyau sosai. Duk sun raba ma 'yan makarantarsu katin gayyata don har da dinner za a yi. Za a yi shagalulluka sosai. Don sa'ayin Fulani Day, Indian Day, daidai da dai sauransu. Abin ba a cewa komai domin a Indo da ƙawayensu na makaranta suke shirye-shirye ba kama hannun yaro. Kusan kullum yanzu sai ƙawayensu sun zo gidan, an cika gidan a yi ta wasa da raha. Husaina da Indo har wani fari suka yi suka daɗa washewa suka yi kyau. Abin kam abin gwanin gwan sha'awa.
Sun cicciko sun yi wani irin kyau. Ƙarfe 4 jirgin su Alhassan ya sauka, bai huce gida ba sai da ya biya kamfaninsu. Ya yi wasu abubuwa, bayan sallar magariba masu gadin shi suka rako shi zuwa gida. Shiga suka yi direct wajen su Hajiya ya huce. Tarbarsa aka yi sosai cike da murna, kowa ya yi murnar ganin shi. Sa'annan aka ci abinci. Sa Indo dama tun da ƙawayensu suka fara zuwa, wasu har daga wani gari. Sai suka koma cin abinci a ɓangarensu. Don haka suna ɓangaren su tare da ƙawayensu na makaranta da suka fara zuwa. Mimi, Salma da Safina ƙawayensu ne 'yan Yamai. Sun shaƙu matuƙa, hakan ya sa su ma suka zo bikin. Anko kusan kala biyar ƙawayen amarya suka yi, ita ma a Indo kusan kayansu iri ɗaya da na Husaina, sai dai bambancin kala. Bayan an yi hira sosai, wajen ƙarfe 10 su Hajiya suka shiga bacci ita da Alhaji. Yayin da Husaina suke ɓangaren falon baƙi suke taɗinsu. Alhassan ne zaune a falon baƙi sanye yake da t-shirt da wando na sojoji iya gwiwa. Sun yi bala'in yi mishi kyau, fatarsa da karanta kasan cikin hutu yake. Ya yi fresh, ya yi bala'in kyau, ƙafa ɗaya kan ɗaya yana danna kwamfuta yana shan juice. Sanye yake da farin gilashi, aiki kawai yake a kwamfuta. Salma ce ta kalla Indo ta ce, "Sista, don Allah ki ɗauko min wayata, ina jin wallahi mun bar ta a ɓangaren su Hajiya ɗazu. Kin san da muka zo aiki a nan na sa caji, kuma kin ga yanzu ina son kiran momi na." Murmushi a Indo ta yi, sanye take da riga da wando na kayan barci masu sulɓi, sun yi bala'in yi mata kyau. Sanin cewar a yanzu Hajiya da Alhaji ba sa falon, suna ɗaki. Ita da Alhaji, shi ya sa kawai ta fita da kayan baccin da ke jikinta. Da kuma hular gashi kasancewar lokacin sanyi ne. Kayan suna da ɗan kauri, ta sa takalma masu gashi. Daga sama gaba ɗaya sai ta yi bala'in kyau. Kai kamar wata Ba'indiya fitowa ta yi ta iso falon su Hajiya da siririyar sallamarta. Ko kaɗan hankalinta bai kai gun shi ba, gani ta yi tun da ta shigo ba za ta wuce ba, ta aza tea kawai ta sha. Idan ta sha tea ɗin sai ta tafi. Shi kam tun kafin shigowarta ya ji wani bala'in ƙamshi mai sanyaya zuciya da ruhi. Wannan dalilin ya sa ya ajiye aikin da yake ya zuba ma ƙofa idanu har ta shigo. Wani irin faɗuwa gaban shi ya yi, ya ba da wani sauti ganin wannan kyakkyawar halittar a cewarsa. Har ta nufi kicin tana shirin shiga, Hajiya ta sauko da yake ta ga Indo. Ta ce, "A'a Indo, lafiya dai na ganki?" Da murmushi a Indo ta juyo wanda ya ƙara ma face ɗinta kyau ta ce, "La Hajiya, kin fito? Wallahi Salma ce ta manta wayarta a caji ɗazu. Kuma abubuwa suka ɗauke mana hankali, shine ta ce na zo na ɗauko mata. Shine ni ma nake son haɗa tea na sha." "Ayya, to yi sauri ki haɗa, ki je ki ce ma Idrisa ya bar Husaina ya je ɓangaren su, don in ba haka ne ba ba za su iya rabuwa ba har asuba." "To Hajiya," a Indo ta ce tare da shiga kicin. Sai a yanzu Hajiya ta lura da Alhassan zaune wanda ya saki baki cike da shagala yana kallon a Indo. Wanda jin an ambaci a Indo gabansa ya ji yana faɗuwa, don kuwa gani ya yarinyar ta shiga ransa sosai. Murmushi Hajiya ta yi ta ce, "Ashe kana nan?" "Eh momi, wace ce wannan?" Ya faɗa yana nuna hanyar da a Indo ta bi. "A wai a Indo kake nufi? Ai a Indo ce tsohuwar matarka, baka gane ta ba ne?" Wani irin kallo ya ba Hajiya da shi, wai ita ta maganar nan ko kuwa? Ya ce, "Haba Hajiya, waccan yarinyar da take baƙauya ya za a haɗa ta da wannan natsatsiyar? Yaro man kaza, ai sai ka yi, ni zan shiga na kwanta. Kai ma ya kamata ka tashi ka koma ɓangarenka." Hajiya na gama faɗar haka ne ta koma sama ta bar Alhassan cike da mamaki da kuma tambayoyi a zuciyar shi. Fitowa a Indo ta yi da kwaf a hannunta tana tafe tana shan tea, tana danna wayarta don chatting suke da Bashir. Tebul ta zauna na cin abinci ta ci gaba da chatting ɗinta tana dariya.
Inda gaba ɗaya hankalin Alhassan ya karkata a kanta, sam bata ma san yana nan ba. Sanin da ta yi cewar Hajiya ta koma ɓangarensu. Wayar ta ce ta yi ƙara, ma'ana kira ya shigo. Ɗagawa ta yi tana dariya. Fararen haƙoranta mai ɗauke da wushirya a tsakiya wacce ta ƙara wa haƙoran nata kyawu suka bayyana. Ta ce, "Haba ƙalbi, da gaske nake maka fa, Allah na yarda da zarar an gama auren Husaina kai ma ka turo, tun da Hajiya ma sun yarda." Duk wannan hirar da take a kunnuwan Alhassan, ransa ya yi bala'in ɓaci. Yayin da hankalinsa ya tashi jin tana cewa wani ya turo, har zai tashi ya nufe ta kuma sai ya fasa. Zaune yake amma ji yake kamar ana zuba masa garwashi a zuciya. Duk da dai bai yarda cewar A'indo ba ce, ya ma za a ce ita ce bayan waccan 'yar ƙauye ce jahila marar aji kuma mummuna, ya za a haɗa ta da wannan da gani tana da aji, ga ilimi ga kuma kyau, ga ta tamkar 'yar Indiya, kai ina Hajiya zolayarsa kawai ma take yi. Ji ya gabansa ya faɗi jin tana cewa wani wai ya turo, waye wannan kuma? Gama shan kofinta ta yi ta tashi, sai yanzu hankalinta ya kai kansa. Ko shekara nawa za ta yi ba za ta taɓa manta wannan baƙin mugun ba. Ji ta yi gabanta ya yi muguwar faɗuwa, kenan dai ya zo. Alhamdulillah, tun da dai yanzu ba matarsa nake ba, bai isa ya takura ni ba, kuma ma ina ruwana da shi. Sakin ajiyar zuciya ta yi sannan ta daidaita kanta ta zo ta gaban shi, ta wuce, wanda ƙamshin turarenta ya dawo da shi daga duniyar shauƙinta. Har ta kai gurin caji ta zuge wayar sai ma za ta fita. Za ta fita ne ta ji ya ce, "Ke baki san ki gaisar da mutane ba, kina ganin mutane amma ba za ki gaida su ba." Cak Indo ta tsaya gabanta na faɗuwa, dakewa ta yi ta ƙirƙiro murmushi. Tura haushi na gefen baki, ta juyo ta zuba masa ido cikin ido, wanda ya sa faɗuwa gaban shi. Ba shakka wannan yarinyar ce, ko gizo ne kai, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, ta ya ma za a ce ita ce, sam bai yarda ba. Ashe akwai mutum a gun, sorry ban lura ba ne. Ina wuni, an zo lafiya? To masha Allah, ta faɗa. Tana gama faɗar haka ta juya ta yi ficewarta yayin da zuciyarta take tafarfasa. Wajen su Idrisa ta nufa don faɗa musu saƙon Hajiya, amma ta iske har sun tashi ba sa nan. Hakan na nufin sun gama taɗin tab yau wace rana, ta faɗa ta yi gaba abinta. Barin Alhassan ta yi cike da riƙe da baki. Shi fa bai gane ba. Da sauri ya tattara kwamfuta da wurin shi ya bar ɓangaren ya nufi ɓangaren Idrisa. Iske shi yayi ya fito daga wanka. A'a bros, ya kake? Na yi tunanin ma ka yi bacci saboda gajiya. Murmushi Alhassan ya yi sannan ya fito da wayarsa ya ɗauki A'indo lokacin da ta fito daga kicin. Tana shan tea ba ta sani ba. Ya ce, "Ƙanina, don Allah wace ce wannan?" Ya nuna ma Idrisa foton. Idrisa ya duba ya ce, "Yaya, yaushe ka ɗauki wannan hoton?" "Ɗazu na ɗauke ta, ta shigo falo shine nake tambayar Hajiya wai wace ce. Ta ce wai tsohuwar matata ce." Murmushi Idrisa ya ce, "Bro, ai gaskiya ne, ita ce mana A'indo ‘yar uwarta wato Husainata ce zan aura. Ita ce dai tsohuwar matarka. Ai yaya na yi mamaki da ka bar wannan yarinyar mai siffar Indiyawa." Idrisa na gama faɗa haka ya bar wajen don yana jin haushin ɗan uwan nashi har yanzu. Wani iri Alhassan ya ji jikinsa ya mishi gaba ɗaya, gaɓoɓin jikinsa ya ji sun mutu. Jikinsa ya yi sanyi, zuciyarsa ta dinga bugawa. Da sauri da sauri hankalinsa ya tashi, wani tsoro ya shige shi lokaci ɗaya. Da gudu ne ya je ya fizgi ruwan roba ya shanye gaba ɗaya. Yanzu kam ya yarda. Foton ya ƙara dubawa, duk da a can ba wani kallon ta yayi da kyau ba, ya gane cewar ita ce. Idan kuwa haka ne wallahi da sake dole ma a bashi matar shi yanzu. Tashi ya cike da ƙwarin gwiwa ya koma ɓangaren shi, barci dai ranar ƙauracewa idanunsa ya yi. Daga ya rintsa idanu zai dinga ganin A'indo tana murmushinta mai tafiyar da zuciya. Sai ya yi ta juye-juye a bisa bed Sai da asuba bayan ya yi sallar bacci ɓarawo ya ɗauke shi. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna A'indo Tantagaryar 'Yar Aiki, wanda wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum nake ce muku bisalam, kwana lafiya.